الظن وإن آمنتم لله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Litini, rana ta 10 ga watan 8, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026, wanda ya daidai da 27 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu masu albarka a cikin wannan makaranta mai tarin albarka ta Al-Islam Tahfizul Qur'an, wacce take wannan anguwa mai albarka na Niamey Domil, a nan cikin Niamey, herkwatar mulki na Jamhuriyar Nijar, a yankinmu na Afirka, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, inda 'yar uwa Malama Yasmina take jagoranta. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarki albarka, ɗalibanki Allah ya ƙara musu albarka, malaman wannan makaranta Allah yi musu albarka, iyayen ɗaliban ma Allah yi musu albarka, dukkanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka. Allah ya haramta mu wuta cin naman jikinmu. Yan uwa al'ummar musulmi, Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayani a cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu: inna hadha alquran ɗarfuhu bi yadillahi wa ɗarfuhu bi aydikum fatamassaku bihi lan tadillu abada. Tashi alaramma. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle wannan alqur'ani ɓangaren sa na hannun Allah, ɓangaren sa na hannunmu, mu yi riko da shi. Annabi ya ce ba za mu ɓace ba har abada. Duk al'ummar da suka yi riko da alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su bace ba. Shi yasa ma Allah ya fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce da shi: fastamsik billazi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Allah ya ce: fastamsik billazi uhiya ilayka, kai riko da abin da muke wahayi gare ka na Alqur'ani, innaka ala siratin mustaqim, kai kana kan hanya, hanya wacce take madaidaiciya. Ni ba annabi ba ne, alaramma ba annabi ba ne, shugaban malamai ba annabi ba ne, Malama Yasmin ba annabiya bace, malaman makarantar nan ba annabawa ba ne. Sai Allah ya ce: wallazina yumassikuna bil kitabi.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce: wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗanda suke riko da wannan Alƙur'anin, suke koyan karatun Alƙur'ani, suke karanta Alƙur'ani, suke ƙoƙarin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, inna la nudhi'u ajral muslihina. Allah ce mu ba mu tozarta ladan waɗanda suka kyautata aiki. Ashe yar uwa, aiki na gabanki. Ashe dan uwa, aiki na gabanka. Mu tashi mu koyi karatun Alƙur'ani, mu tashi mu koyi karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Alqur'ani, Alqur'anin nan zai ceci masu karanta shi ranar tashin alkiyama. Yanzu nan dan uwa ya ga mai mana nasiha kan ƙarancin mahaddata Alqur'ani mata, kuma wannan magana tashi gaskiya ne, domin ku an fi wawushe ku wurin waƙoƙi, an anshe ku wurin kiɗa, an anshe ku wurin rawa, 'yan fim sun yabi nasu. Kai, ki rufa wa kanki asiri, kar ki shiga sahun waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙararsu wurin Allah. Wa qala rasuli ya rab.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ya rab, ya ubangiji na, inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Lalle wasu daga cikin al'umma ta sun riƙe Alqur'ani abin kauracewa. Kauracewa wurin me? Hajru sama'ihi, sun kaurace ma Alqur'ani wurin sauraron sa. Da zaran an wayi gari ba kya sauraron Alqur'ani, da ke da kafira wacce ba ta musulunci ba ku da bambanci, domin kafirai ba sa sauraron Alqur'ani. Hasali ma da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa suka yi: wa qala allazina kafaru.
قال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai sun dora da cewa: la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan Alqur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, walgaw fihi la'allakum taglibuna, ku yi ta kururuwa kuna ihu, tabbas za ku yi rinjaye. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi a ƙarƙashin wannan aya ta wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibuna, bayan ya kawo hajru sama'ihi, ƙaurace ma Alƙur'ani wurin sauraron sa, na biyu ya ce hajru tadabbur bihi, an ƙaurace ma Alƙur'ani wurin tadabburi da ayoyinsa. Afala ya tadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah ya ce: afala ya tadabbaruna alqur'an, yanzu ba za mu dinga tadabburin zancen Allah Alqur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko wasu makullai aka sa aka kulle zukatanku? Afala ya tadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alquran, yanzu ku mutanen Dome a Niamey domin ba za ku dinga tadabburin Alqur'ani ba? Walau kana min inda ghairi llahi, inda ba Allah ne ya saukar da wannan Alqur'anin ba, daga gurin wani Allah aka same shi, la wajadu fi ikhtilafan kaseera, da kun samu saɓani mai yawa a cikin Alqur'anin. To da yake daga gurin Allah yake shi wannan Qur'anin, la ya'tihi al-batil min bayni
إنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, wannan Alqur'anin littafi ne buwayi gagara misali. Akwai labari na a cikinsa, akwai labarinka, akwai labarinki, akwai labarinmu, akwai labarin kowa a cikin Alqur'ani.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani abu da ke cikin duniyar nan face sai da Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin Alƙur'ani. Wata rana ina Ka'aba ranar Juma'a, kawai na ji limamin harami ya kawo ayar waya, handset. Wannan handset ba waya, ashe Allah ya yi maganta a Ƙur'ani. Waya, wannan wayar taki da kike kunna kiɗa, ki tiƙi rawa, ki more, wata sai ta jike sharkaf da gumi, ta kunna rawa da ta kunna kiɗa kawai tana ɗiban rawa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Barna ba ta zuwa gaban Qur'ani ko bayansa. Tanzilun, saukakke ne, min hakimin, daga gwani, alimun, wanda yake masani. Allah ya ce, afalam yadabbaru qawla.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Ya ku mutanen Niamey Domil, Allah ce, afalam yadabbaru alqawl, yanzu ba za ku dinga tadabburin zancen Allah alqur'ani ba? Ya ku yan al-islamu li tahfiz alqur'an, afalam yadabbaru alqawl, ba za ku dinga tadabburin zancen Allah alqur'ani ba? Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalina. Shin ko ya zo muku ne abin da bai je wa ubanninku na farko, iyayenku na farko ba? Idan ba ku yi tadabburin Alqur'ani ba, idan ba kwa tadabburi da Alqur'ani, to sai Allah ya ce ya saukar da shi ne dan ai tadabburinsa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun, wannan Alqur'ani wani irin littafi ne, anzalnahu mubarakun, nazzalnahu ilayka mubarakun, mun saukar da shi gare ka ya Rasulullah, mai albarka. Me yasa? Liyadabbaru ayatihi. Allah ce dan ai tadabburin ayoyinsa. Idan aka karanta ayoyin azaba, hankalinki ya tashi, ki rude, ki shiga damuwa, shi ake kira tadabburi. Idan aka karanta miki ayoyin rahama, ki zage damtse, ki ƙara sauri da gaggawa don samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wali yadhakkara ulul albab, don ma'abota hankula su wasu da abin da ke cikin wannan Alƙur'ani. Har wayo al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi a ƙarƙashin wannan aya, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, sai ya ce sun ƙaurace ma Alƙur'ani. Na uku, hajru istishfa'u bihi fi amradil qulub. An ƙaurace ma Alƙur'ani wurin yin magani da shi dangane da cututtukan zuciya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai cutar da duk duniya babu asibitin da ke da maganinsa sai me? Sai Alƙur'ani. Akwai cutar da duk duniya ba likitan da ya karatun da zai miki tiyata ta, kuma ka kuke kira a nan? A yi miki operation a cire miki wannan cutar, wallahi sai Alƙur'ani. Operation, ba wani likita da ya isa miki operation ya cire miki wannan cutar sai wa? Sai Alƙur'ani. Kamar wace cutar? Kamar cutar munafurci. Ya ke munafuka, algunguma, annamimiya, to ba abin da zai raba ki da munafurci sai me?
Alƙur'ani.
Sai Alƙur'ani. Kamar cutar hassada, yar baƙin ciki, muguwa. Idan kina fama da wannan cutar ta mugunta da hassada da baƙin ciki, babu abin da zai warkar da ke sai me? Sai Alƙur'ani. Me Allah ya ce? Wa nunazzilu min alƙur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
ولا يزيد
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu, muna sassaukarwa, min alƙur'ani, daga wannan Alƙur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka, abin da yake magani, wa rahmatun lil mu'minina, da rahama ga mu'minai. Amma shi Alqur'ani, wala yazidu zalimina illa khasara, ba abin da yake ƙara wa azzalimai sai tabewa da hasara. Allah ran ma ƙara musu ɗaya. Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Allah ya ce qul, ga ya musu, shi wannan Alqur'anin, huwa lil ladina amanu, shi ga masu imani, Hudan, shiriya ne, wa shifa'un, kuma waraka ne dangane da cututtukan zuciya.
Hudan.
Ya ke uwa, Qur'anin magani ne. Allah ne ya faɗa, ya ayyuhan nasu qad
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ina yan al-islam li tahfiz al-Qur'an aw tahfiz al-Qur'an? Ina matan Niamey 2000? Ina matan Niamey? Ina matan Niger? Ina mazan Niger? Ku fa Allah ya kira, ba aljanu Allah ya kira ba. Ya ayyuhan nasu Allah ya ce, ya ku mutane. Idan da aljana a nan wurin, dan Allah aljana ki haƙuri, ba da ke Allah yake magana ba. Inda aljanu ba da su Allah yake magana ba, da wa Allah yake magana? Annasu, da ni da ke da mu da ku da su. Sai ya ce qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo mana daga gurin Ubangijinmu, wa shifa'un lima fi sudur, da waraka dangane da cututtukan zuciya, wa hudan, da shirya, wa rahmatun, da rahama, lil mu'minina, ga masu imani. Allahumma ja'alna lil mu'minina. Ya ke yar uwa, wallahi idan kika bar Alqur'ani, Allah ba zai bar ki haka nan ba. Domin shi Alqur'ani Allah ya sa mushi suna daban-daban a cikin Alqur'ani. Allah na kiran shi da suna Alfurqani, tabarakal ladhi
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ya ce tabarakal ladhi nazzala alfurqana, albarka ta tabbata ga wanda ya saukar rarrabewa, ala abdihi, ga bawansa, liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zamo mai gargaɗi ga sauran talikan duniya baki ɗaya. Allah ya kira shi da suna alkitabu. Alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبد الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
anzala ala Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdi hil kitaba, wanda ya saukar wa bawansa da wani littafi, shine Alqur'ani. Wannan littafin fa, Attaura ta riga shi zuwa, Linjila ta riga shi zuwa, Zabura ta riga shi zuwa, Suhufi Ibrahim wa Musa ta riga shi zuwa, amma wallahi Allah da kansa ya ce ba wani littafi da ya kai shi kyau, kuma ya fi shi kyau kyau, babu shi. Ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum.
أحسن ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah ce ittabi'u, ku bi, ahsana ma unzila ilaykum, ba hasanu ma unzila ilaykum ba. Mafi kyawun abin da aka saukar muku daga gurin Ubangijinku shine Alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi, ittabi'u
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم.
Ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce wattabi'u, mu bi, ahsana ma unzila ilaykum, mafi kyawun abin da aka saukar mana daga gurin Ubangijinmu. Me mafi kyawun abin da aka saukar mana? Shine Alqur'ani. Shi yasa wani malami yake yaban Alqur'ani, yana ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sahun bika fi baiti shi'rin bila malal, halalun haramun muhkamun mutashabihun nashi'an bashirun nazirun qisatun izatun masal. Yace ala, ku saurara, innamal qur'an, wannan Alqur'anin da muke karantawa, tis'atu ahrufin, kam ɗinsa harufa tara ne, darasi tara Qur'ani yake karantarwa. Halalun haram, Alqur'ani Allah ya ce kaza halal ne, Allah ya ce kaza haram ne, dan ya ce da mu wa ahallallahu
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halasta mu siyo mu siyar, wannan halal ne. Wa harrama riba, Allah ya haramta mana cin riba. Muhkamun mutashabih, akwai aya da Alqur'ani fassara ɗaya kowa zai gane, akwai kuma ayar da dole sai an nemo 'yan uwanta an yi ƙarin bayani.
Huwa allazi anzala.
الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Huwa allazi anzala alayka alkitaba. Allah shine wanda ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Minhu ayatun muhkamat. A qur'ani akwai aya muhkama, fassara ɗaya kowa sai ya gane. Wa ukharu mutashabihat. Akwai kuma ayoyin da suke kamanceceniya da juna, sai an yi ƙarin bayani kowa zai gane. Halalun haramun, muhkamun mutashabihun, bashirun. Qur'ani bishara yake yi. In dai kuka yi imani kuka yi aiki na ƙwarai, to aljanna ce. Wa bashirin lazina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Allah ya ce wa bashirin lazina amanu, kuma ku yi bishara ga masu imani, anna lahum jannat, suna da aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta. Ba iya masu imani Qur'ani ke bishara ba, inda munafuka ma Qur'ani ya mata albishir. Ka ji ni da Qur'ani ke burge ni, munafukai ma Allah bai bar su ba, ya ce bashirul munafiqina.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah ya ce bashirul munafiqina, ayyuwa munafikai albishir, bi anna lahum azaban alima, cewa su suna da azaba mai radadi. Su waye ma?
الذين الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
yattakhizuna Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, su da waɗanda suke riƙon kafirai arna masoya ko baban yan uwansu mu'mine, saboda me?
أيبتغون عندهم العزة.
Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza, kuna kwaɗayin wata ɗaukaka ne a wurin su.
فإن العزة لله جميعا.
Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a, dukkan wata ɗaukaka tana gurin Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya. Ya ku bayin Allah, qisatun a nazirun, Qur'ani na gargaɗi. Duk wanda ya saba ma Allah, Allah zai batar da shi. Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida, fa inna lahu nara jahannam. Ba na aya.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها.
Wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakar Allah, ya ƙetare iyakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce dakhiluhu nara, za a shigar da shi wuta, khalidan fiha, tana mai dawwama ko yana mai dawwama a ciki, wa lahum azabun muqim muhinun, suna da azaba ta walakanci. Domin duk wanda Allah ya jefa shi wuta, Allah ya gama walakanta shi. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Allah ka kare mu.
آمين.
Qissatun, alqur'ani na zuwa mana da kissoshi. A qur'ani ne muka samu kissar Fir'auna, a nan muka samu kissar Hamana, a nan muka samu kissar Karuna, Bukhtu Nasar, Qudaru, Daqayanus, Abu Jahl, Abu Lahabi. Duk qur'ani ya zo mana da kissoshinsu. A ina muka samu kissar Adawa? A qur'ani. A ina muka samu na Samudawa? A qur'ani. Duk alqur'ani ne zo mana da kissoshinsu. Har Allah da kansa yana cewa da
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad haqiqa kana fi qasasihim, ya kasance a cikin kisoshinsu ibratun, akwai abin lura, li'ulil albab, ga ma'abota hankula. Qur'ani ya zo mana da labarin Ashabul Kahfi. Ana ramma, Ashabul Kahfi kadai kissa shi ta ishe mu wa'azi a doron duniya. Allah me ya gaya mana a cikin Alqur'ani? Innahum
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce innahum, lalle su Ashabul Kahfi, fityatun, wasu matasa ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, Allah ce sai muka kara musu shiriya. Waɗannan matasan, Qur'ani ne zo mana da kissarsu. A cikinsu kuwa a wannan ayar sai da Allah fitar mana da darussa guda nawa? Darasi guda 10 ko guda 9 kan suwa? Kan Ashabul Kahfi. Kissa ta farko Da Alƙur'ani ya bamu, amana fityatun billahi, su waɗannan samarin sun yi imani da wa? Da Allah. Wa wahidu, sun kadaita Allah da bauta, wa lam yushriku bihi shay'a, ba su shirka da Allah da komai ba. Saniyan, na biyu, da au qaumahum, sun kirayi mutanensu ilal imani billahi, zuwa ga imani da Allah, wa tarku ibadatul asnam, da barin bautar gumaka. Salisan, na uku, harabu bi dinihim ila al-kafi talaban li ridallahi, sun yaƙi wannan addinin nasu da kansu, suka yadda su ƙaurace wa gidajensu da iyalansu su shiga koko saboda neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'a, da alfitiyatu rabbahum bir rahmati wal hidaya, Ubangiji ya kiraye su da shiriya da rahamarsa. Khamisan, na biyar, anzalallahu alaihim an-nawma fil kahf, Allah ya saukar musu da bacci a cikin wannan kogo sininan tawila, shekaru masu tsayi. Sadisan, hafizahumullahu, Allah ya tsare su, wa sarrafa anhum kullu so, Allah kuma ya tunkuɗe musu dukkan wani abin cutarwa. Sadisan, na shida, aiqadahumullahu ba'da 309 sinin, Allah madaukakin sarki ya farkar da su bayan shekara 300 da nawa? Da tara. Saminan, na takwas, arsalu ahadahum ila Madina liyashtari ta'ama, sun aiki ɗaya daga cikin su zuwa cikin birni don ya siyo musu abinci. Tasi'an, na tara, akhbar al-fata ashabahu bi tagayyur ahwal al-madina, an bashi labari ɗaya daga cikin Ashabul Kahfi canjin rayuwa, wannan abin da ya zo siyan abinci da shi wani kuɗi ne da wata al'umma ta taɓa yin yayinsa, duk ba mu san wannan ba, Alƙur'ani ya ba mu shi. Cikon na 10, aliman nasu bi qissatihim, Allah ya sanar da mutane kissosinsu, fasdadu imanin bil ba'as, sai suka ƙara imani da tashin alƙiyama. Kai na 11, amatahumullahu, Allah ya kashe su ba da an azhara ayatuhu linnas, bayan Allah ya bayyana ayoyinsa ga mutane. Ga na 12, ja'ala Allahu qissatahum ayatan lil mu'minina, Allah ya sanya kissar su ta zama aya ga mu'minai ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama, har tashin alƙiyama. Izatun, Alqur'ani wa'azi ne. Kina zaune sai ki ji wata rana ana karanta miki Alqur'ani, ki ji malamin kaman da ke yake, wallahi dama da ke ake. Eh, da ke ake. Kawai inda kike ba daidai ba ki bari, inda kike daidai ki ƙara.
Na'am.
An ba da labarin wani bawan Allah ya je ya siyo nama. Da ya siyo nama za a ɗan yi mishi farfesu ko soye ko ragaje ko ragadada. To yana kiwon kule, mage kenan ko mussa. Wannan musa ta mamaye shi, ta tasa naman nan a gaba bak, sai da ta cinye shi gaba ki ɗaya. Shi ya siyo ya ci daɗi, ita musar ta canye daɗin. Ya ce to ai ba damuwa, ai cin ta dama ai makaruhi ne ko? Ya ce to ke ma za ki riga mu gidan gaskiya. Ya ko kama wannan musar ya yanka,